بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول المصنف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر وأعين. الحمد لله الصبور الشكور العلي الكبير السميع البصير العليم القدير، الذي شملت قدرته كل مقدور، وجرت مشيئته في خلقه بتساريف الأمور، وأسمعت دعوته لليوم الموعود أصحاب القبور. قدر مقادير الخلائق وآجالهم، وكتب آثارهم وأعمالهم، وقسم بينهم معايشهم وأموالهم، وخلق الموت والحياة ليبلوهم أيهم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور القاهر القادر، وكل عسير عليه يسير، والمولى الناصر، فنعم المولى ونعم النصير. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله جل عن الشبه والنذير، وتعالى عن الشريك الظهير، وتقدس عن تعطيل الملحدين، كما تنزه عن شبه المخلوقين، فليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
ليس يكفي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar ƙaura a cikin garin Katsina. A wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau muna 17 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 6 miladiya ta 2023. A wannan majalisi wanda muke karatuttuka a cikin littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Idan ba a manta ba, karatunmu na ƙarshe mun yi shi ne a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, ko kuma Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an ad-Dawa'i Shafi na al-Imam al-Allama Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala, wanda muka ce insha Allah a karatunmu na gaba, wanda shine wannan karatu da za mu fara a yau, za mu fara shi ne a cikin littafinsa Uddatus Sabirin. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka da ya sake ba mu dama, ya ara mana lokaci, ya ba mu lafiya, gashi yau za mu fara karatu cikin wannan littafi da muka yi alkawari. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka Bisa ni'imominsa waɗanda ba za su ƙididdigu wanda suka fi ƙarfin ƙididdiga. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya kan ni'ima ta imani, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta lafiya da damammaki da Ubangiji ya bamu. Wannan littafi da yake gabanmu, kamar yadda muka gani, sunansa Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Ɗaya ne daga cikin littattafan al'allama al'imam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Yana da littattafai masu tarin yawa, masu tarin amfani. Wannan ɗaya ne daga cikin waɗannan littattafai. A wajen ambaton wannan sunan wannan littafi, akwai maganganu guda biyu na malamai, na masu bincike dangane da sunan shi wannan littafi, ko mu ce karanta sunan wannan littafi. Wasu daga cikin masana suna ganin cewa ya kamata a karanta shi Idatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Idatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Ida masdar ne na wa'ada. Wa'ada ya'idu idatan shine alkawari. Kamar mai littafin yana bayyana irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa masu haƙuri alkawarinsa na falalarsa, na gwaggwaban sakamako a dalilin alkawarinsu. Ja'idatu sabirin, alkawari na masu haƙuri, wato alkawarin da Allah ya yi wa masu haƙuri na sakamako gwaggwaba da ya tanadar musu ranar gobe kiyama a dalilin haƙurinsu. Wannan Bakar ibn Abdullah Abu Zaid, a cikin littafin da ya rubuta akan Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim wa mawari hayatuhu wa mawariduhu, a ciki kamar ya karkata zuwa ga wannan suna na cewa ida. Akwai kuma wasu daga cikin malamai da suke karanta sunan littafin da Uddatu Shakirin, Uddatu Shakirin wa Zakhiratu, Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Udda shine shiri, wato shiri, wato kamar anan Ibn al-Qayyim yana bayyana irin abinda Allah subhanahu wata'ala ya shiryawa waɗanda suke masu haƙuri da ajiyar da ya yi wa masu godiya. Uddatu shakirin, wato abinda Allah ya shirya wa masu haƙuri a ranar gobe kiyama na falala, na ni'ima, na aljanna, na sakamako, da kuma abinda Allah subhanahu wataala ya ajiye wa masu godiya, shine zakhiratu shakirin, abinda Allah ya ajiye musu. To wasu daga cikin malamai suna ganin wannan shi ya kamata ya zanto sunan littafin, Uddatu Shakirin, oh, Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Saboda anan idan aka dubi ƙarshen sunan, zakhira da udda sun fi tafiya daidai. Tunda zakhira ana nufin abinda aka ajiye maka, haka nan udda abinda aka wato shirya maka, aka tanadar maka. To kaga da zakhira da udda suna tafiya bai ɗaya, wato abinda Allah ya shirya wa masu haƙuri da abinda Allah ya ajiye wa kuma masu godiya. Ya fi a ce ida abinda Allah ya alkawari, sannan kuma a ce zakhira abinda ya ajiya. Amma ka ce abinda ya shirya wa masu haƙuri da abinda ya ajiye wa masu godiya, to zai fi tafiya daidai. Sannan baya ga wannan, daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafar wannan suna shine kasancewar kwafi mafi daɗewa da aka samu na wannan littafi, kwafin da ya fi kowane daɗewa na wannan littafin, wanda aka same shi bayan rasuwar shi mai littafin da 'yan shekaru kaɗan, shekara ina jin ta 770 da wani abu, shi kuma ya rasu shekara ta 751.
Shine mafi daɗewar kwafin da aka samu na wannan littafi. To kuma abin da yake rubuce akan wannan kwafi na sunan littafin a wasalce shine Udda. Wannan shi yafi, wato yafi daɗewa a cikin abin da aka samu a rubuce na sunan littafin. To kaga wannan shi ma zai fi rinjayar da ɓangaren waɗanda suka ce Uddatu Sabirin. Sannan kuma galibi daga malamanmu da muka saurari karatu daga wajensu haka suke faɗarsa, Uddatu Sabirin, ba ida ba. Zaka su shi kansa mai tahqiqin wannan littafi, Dr. Ismail Ghazi Marhaba, da kuma waɗanda suka yi aiki akan littafin tare da shi, su ma sun fi rinjayar da ɓangaren udda ɗin akan ida, Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Shi yasa za mu ga a bangon littafin wasalin da aka yi masa kenan, Uddatu Sabirin. To wannan littafi, kamar yadda sunansa ya nuna, yana magana ne akan haƙuri. Me ake nufi da haƙuri? Sannan wace irin falala haƙuri yake da ita? Waɗanne hanyoyi ake bi a samu haƙuri, mutum ya zama mai haƙuri? Haƙuri nau'i nawa ne? Kala nawa ne? Iri nawa ne? Waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da mai littafin zai tattauna a kansu. Sannan kuma sai godiya, godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga ni'imominsa. Mecece godiya? Falalar da godiya ga Allah subhanahu wata'ala take da ita. Ya kamata mutum ya zanto mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala? Hanyoyin da zai bi wajen godewa Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan su ne abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa da bayanai masu ɗimbin yawa, wanda babu mutumin da zai iya sanin bayanan da ke ciki sai ya karanta. Fa'idojin da wannan littafi ya ƙunsa fa'idoji ne masu ɗimbin yawa, masu ɗimbin yawa, wanda ya sa har Imamu San'ani mai littafin Subulus Salam ya yi masa muktasar, wato ya yi tsakure ko ya rairaye wasu abubuwa na fa'idoji daga wannan littafi, ya sa masa Saiful Batir bi Yamin Sabir wa Shakir. Za mu fara karatun wannan littafi. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya ba mu ikon faɗan daidai da fahimta abin da yake daidai da kuma aiki da abin da za mu karanta. Allah subhanahu wata'ala ya ara mana lokaci, rai da lafiya mu ga ƙarshen wannan littafi kamar yadda muka ƙarfan littattafan da muka karanta a baya. Wannan shine darasi na farko a cikin wannan littafi, kuma wannan shine darasi na 331 a jerin darussanmu na wannan majalisi. Malam ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, Rabbi yassir wa a'in. Alhamdulillahi as-sabur الشكور العلي الكبير السميع البصير العليم القدير الذي شملت قدرته كل مقدور وجرت مشيئته في خلقه بتصاريف الأمور وأسمعت دعوته لليوم الموعود أصحاب القبور. Bayan bismillah yake cewa ya Ubangiji na, yassir, ka sauƙaƙe ka kuma taimaka. Alhamdulillahi, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, as-sabur, mai yawan haƙuri, ash-shakur, mai yawan godiya, al-aliyyil kabir, maɗaukaki mai girma, as-sami'il basir, mai ji mai gani, al-alimil qadir, mai cikakken sani mai cikakken iko, alladhi shamalat qudratuhu kull maqdur, wanda ƙudurarsa ta ƙunshi dukkan wani abin da yake da ƙudura a kansa. Wajarat mashi'atuhu fi khalqihi bi tasarifil umur, kuma mashi'arsa, ganin damarsa, ta gudana cikin halittarsa ta hanyar sarrafa dukkan al'amura. Wa asma'at da'watuhu lil yawmil maw'ud Ashabal qubur, kiransa domin ranar da aka yi alkawari ita ce ranar alkiyama ta jiyar da waɗanda suke cikin kaburbura. Qaddara maqadir al-khalaiq wa ajalahum, ya ƙaddara abubuwan ƙaddara na halitta na halittunsa, ya ƙaddara duk abubuwan ƙaddara na halittunsa, wa ajalahum da ajalinsu, wa kataba afarahum wa a'malahum, ya rubuta abubuwan da suka bari a baya da kuma ayyukansu, wa qassama bainahum ma'aishahum wa amwalahum, ya raba musu ababen rayuwarsu da dukiyoyinsu, wa khalaqal mauta wal hayata liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe su wane ne yafi kyautata aikinsa daga cikinsu. Wa huwa al-azizul ghafur, shine gagarabadau, shine mabuwayi, al-ghafur mai yawan gafara, al-qahirul qadir, wanda yafi ƙarfin kowa, wato mai galaba sannan mai iko. Fa kullu asirin alaihi yasir, duk wani abu mai wahala mai sauƙi ne a gurinsa. Wal maula Nasiru shine majibinci mai taimako. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da majibinci, ma dalla da wannan mai taimako, wato Allah. Za mu ga a nan akwai husnul istihlal, abin da ake kira wato kyakkyawar budewa. Ya buɗe wannan littafi nashi da muƙaddima da yabo ga Allah subhanahu wata'ala, muƙaddimar da take kuma ƙunshe da ishara da nuni zuwa ga abin da zai faɗa a cikin littafinsa, ko zai yi magana a kansa a cikin littafinsa. Littafinsa zai yi magana akan haƙuri da godiya, sai ya fara da alhamdulillahi as-saburi shakur. Yabo da godiya, yaban Allah subhanahu wata'ala, sifanta shi da kyawawan sifofi a bisa ayyukansa da ya ga dama yayi ga halittunsa, shine abin da ake nufi da godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sifanta Allah da kyawawan sifofi, a yabe shi, a ɗaukaka sha'aninsa, a girmama lamarinsa, a kwarzanta shi. Wannan shi ake cewa yabo. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya cancanci yabo a duniya, shi ya cancanci yabo a lahira. Walahul hamdu fil ula wal akhirah, shi ne yake da yabo a nan duniya, babu wanda ya cancanci yabo kamar sa. Sannan a lahira shi ya cancanci yabo saboda abin da zai yi na hukunci ga talikai, ‘yan aljanna su samu gidan aljanna, sannan waɗanda suke masu laifi su samu sakamako daidai da laifinsu. Shi yasa ƙarshen abin da ‘yan aljanna za su faɗa wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen abin da za su yi addu'a da shi za su faɗa shine godewa Allah subhanahu wata'ala da yabansa, wanda har ya wato ya ƙaddara wato samun gidan aljanna, ya ƙaddara musu samun gidan aljanna. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ina su shiga aljanna su ce mun wa Allah yabo da godiya da kirari bisa ga wannan shiryar wanda ya mana, ya shiryar da mu ga wannan. Ba dan ya shiryar da mu ba, wanda mai iya shiryar da mu. Saboda haka wannan dangogi nau'uka na yabo duka sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, shi ya fi cancantar su. As-sabur mai yawan haƙuri. As-sabur mai yawan haƙuri. Wannan suna as-sabur yana ɗaya daga cikin sunayen da suka zo a cikin hadisin Abu Huraira, ruwayar Walid ibn Muslim, wacce ke cikin Tirmidhi, inda aka faɗi sunayen Allah 99. To a cikin waɗannan 99 ɗin akwai as-saburu, mai yawan haƙuri. Baya ga wannan hadisin, babu wani hadisi ingantacce wanda ya zo ƙunshe da wannan suna as-sabur. Shi kansa wannan hadisin hadisi ne da bai inganta da ambaton waɗannan sunaye 99 ba.
Sunaye 99 da suka fi shahara a bakunan mutane, waɗanda suka zo a cikin hadisin Abu Huraira, riwayar Walid ibn Muslim, malamai na hadisi sun soki lamirin wannan isnadi, sun ce wannan mudraj ne, wato shigar da waɗan ƙididdigar sunayen aka yi. Amma abin da ya inganta kawai shine inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Iya wannan shine abin da ya inganta. Allah yana da sunaye 90, yana da wasu sunaye 99. Allah yana da wasu sunaye 99, ɗari ba ɗaya, wanda duk ya ƙididdige su, ya kula da su ko ya kiyaye su, to zai shiga aljanna. To amma ƙididdige su a cikin hadisin a ce su ne Allahu Ar-Rahmanu har zuwa ƙarshe As-Saburu, wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma sunayen Allah suna nan wato a cikin Alƙur'ani, ayoyi da dama sun ƙunshi sunayen Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisansa da dama ingantattu ya ambaci sunayen Allah subhanahu wata'ala a lokuta daban-daban, a munasabobi daban-daban. To a nan ne za a iya tattara waɗannan sunaye 99, amma ba daga wannan hadisin ba. Saboda haka duk wani suna da aka danganta shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba a kuma same shi a ayar Alƙur'ani ba, ba a same shi a ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to babu baya inganta a lissafa shi cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala dan an same shi a cikin wannan hadisi wanda bai inganta ba. Domin Allah subhanahu wata'ala shi ke sawa kansa suna, babu mai yi wa Allah suna sai abin da ya sawa kansa ko manzansa ya ambace shi da shi. As'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak. Saboda haka wannan hadisin kaga yana nuna cewa Allah subhanahu wataala shi ke sawa kansa suna, wani baya kirkirar suna ya sawa Allah, sai sunan da ya sawa kansa ya saukar da shi a littafinsa ko ya sanar da shi manzansa ko wani daga cikin bayansa ta hanyar wahayi. To waɗannan su ne sunayen Allah. Sunayen Allah kuma ba wanda zai iya cewa ga adadinsu, kamar yadda ba za mu iya kewayewa da ilimi da sifofin Allah ba, wala yuhituna bihi ilma, ba za mu iya kewayewa da ilimi da sifofin Allah duka ba. To haka nan sunayensa kunshe suke da sifofinsa. Idan muka san ba za mu iya sanin iyakar sifofin Allah ba, sifofi na ɗaukaka, to haka nan sunayensa ba za mu iya sanin su gaba ɗaya ba. Shi yasa ya ce a wista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kake banta da saninsa a cikin iliminka na gaibi. Saboda akwai sunayen Allah da Allah bai sanar da kowa ba, akwai sunayen kuma da ya sanar da bayinsa. To as-sabur baya daga cikin sunayen da suka zo a matsayin sunayen Allah subhanahu wata'ala za a ambace shi a cikin sunayensa, kamar yadda ake ambatan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam da sauransu. Baya daga ciki. Tare da cewa wasu daga cikin malamai sun rubuta shi, wataƙila dogaro da wancan hadisin da bai inganta ba, ko kuma dogaro da wasu dalilai waɗanda ba za su iya tsayuwa a matsayin dalili na tabbatar da wannan a matsayin sunan Allah subhanahu wata'ala ba. Asma'ullahi tawqifiyya, sunayen Allah sai da nassi ake tabbatar da su. Daga cikin malaman da suka ambaci as-sabur a matsayin sunan Allah subhanahu wata'ala akwai al-Khattabi, banda shi akwai al-Baihaqi, akwai al-Halimi, akwai Ibn al-Arabi, akwai al-Qurtubi, akwai Ibn Manda gabaninsu, akwai as-Sa'di. Duk sun kawo as-sabur a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. As-Sa'di yayi hujja da fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa la ahada asbara ala Allah, la ahada asbara ala adhan yasma'uhu min Allah, la ahada asbara ala adhan yasma'uhu min Allah.
Yaj'aluna lahu niddan wa yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda yafi Allah haƙuri, babu wani da yafi Allah haƙuri akan abin da yake ji na cutarwa daga bayansa. Suna sawa Allah subhanahu wata'ala kini kishiya, suna cewa Allah yana da ɗa. Duk da wannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da ba su arziki, yana kuma ba su lafiya, yana ba su ni'imominsa. Banda mai haƙuri babu wanda zai yi wannan. Ba ƙaramar cutarwa ba ce, ba ƙaramin zalunci ba ne ka danganta wa Allah subhanahu wata'ala kishiya. Inna shirka la zulmun azim. Babban zalunci ne ka danganta wa Allah kishiya, kini. Haka nan babban zalunci ne ka danganta wa Allah ɗa. To duk da wannan, duk da cewa bayansa suna yi masa irin wannan rashin kyautawar, amma bai hana ya azurta su ba, bai hana ya ba su ci da sha da lafiya ba, da ‘ya'ya da dukiya. Haka nan bai hana ya ba su buƙatunsu na yau da gobe ba. To kaga wannan haƙuri ne da babu mai iya yinsa sai Allah. To As-Sa'di yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa Allah as-sabur ne. To amma abin da malamai da dama, Sheikhul Islam da waninsa suke faɗa cewa shine babin al-ikhbaru anillah, ka ba da labarin wani aikin Allah subhanahu wata'ala, babi ne mai faɗi wanda ba daga nan ne ake ɗaukan sunaye ba. Allah subhanahu wata'ala ya danganta ayyuka daban-daban zuwa gare shi, amma ba za ka iya kiran Allah da sunan wannan aikin ba. Allah ya ce walam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Falam taqtuluhum, Allah ce ba ku kashe su ba, ko ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su. Wama ramaita idh ramaita, baka yi harbi ba yayin da kai harbin, walakin Allah rama, Allah ne ya yi harbin. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta ya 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 wato ya sifanta kansa ko ya danganta wa kansa aikin kisa da kuma aikin harbi, amma ba a cewa Allah alqatilu dan ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba a cewa Allah alqatilu. Haka nan ba a cewa Allah arrami dan ya ce walakin Allah rama, ba za ka ce masa arrami ba, duk da cewa ya danganta aikin zuwa gare shi, saboda babin jingina wa Allah ayyuka yana da faɗi, amma babin suna taƙaitacce ne. A rayuwar ɗan adam yana da ayyuka da yawa da yake yi, amma kuma sunan shi wani abu ne daban. Aka samu sunan shi Muhammad ko Ahmad ko Ibrahim ko Ali ko Usman, amma kuma za ka samu yana yin wata sana'a. Wannan sana'ar ba ita ce za ta ba shi sunansa ba, ko da kuwa za ka sifanta shi da wannan sana'ar, ka ce mai sana'ar kaza, makeri, manomi, za ka iya ba shi wannan sifa. Saka babu sifati ausa min babil asma, ƙofar sifofi sun tafi faɗi. Duka waɗannan af'al ɗin da za su zo sifat ne, sifofi ne na Allah subhanahu wata'ala, amma kuma ba za a mayar da su su zama sunaye ba, kamar yadda Allah ya kira kansa as-sami'u, al-basiru, ar-rahmanu, ar-rahim da sauransu. Wannan sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kanshi da su da shi a matsayin sunansa shine ake jingina wa Allah subhanahu wata'ala a matsayin wannan suna. Allah subhanahu wata'ala mai haƙuri ne, yana da haƙuri kuma yana haƙuri da bayansa. Yana daga cikin haƙurin Allah subhanahu wata'ala shine ya kawar da kai daga yawancin laifuffukan da suke yi, kuma duk girman laifin mutum in ya tuba ya koma ga Allah ya karɓi tubansa. Mutum ya cika rayuwarsa da laifi, amma da daga ƙarshe zai tuba, Ya zamana kafin gargararsa, kafin ya shiga gargara ya tuba, to Allah zai karɓa tubansa, zai yafe masa abin da ya gabata na laifuffukansa. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at. Allah shine yake karɓar tuba daga bayinsa kuma yake afuwa daga munanan ayyuka. Yana daga cikin haƙurin Allah subhanahu wata'ala shine ya ƙyale mutane su ci gaba da rayuwa, su ci gaba da walwala a bayan ƙasa duk da yawan laifukan da suke yi. Laifukan da ake wa Allah a bayan ƙasa a yau, da zai kama mutane da su, to da ba wanda zai yi saura a bayan ƙasa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ce da zai damƙi mutane da abin da suke yi na zalunci, to da ba zai bar ko da ƙwaron da yake tafiya a bayan ƙasa ba zai bar shi ba. Duk wani abu mai rarrafe a bayan ƙasa da Allah ba zai bar shi ba. Ma taraka ala zahriha min dabba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah subhanahu wata'ala yana yafe wa bayinsa a duk sanda suka nemi yafiyarsa, a duk sanda suka yi laifi suka tuba suka koma gare shi. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Ce ba za su tuba ba zuwa ga Allah, gashi suna cewa Allah yana da ɗa, Allah ya haihu. Allah ce ba za su tuba ba su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuban bawa matuƙar bai shiga gargara ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Muslim, inna Allah yaqbalu tawbata 'abdin ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai je gargara ba. Lokacin da ya je gargara, ta idza balagatil hulqum, lokacin da rai zai zo makoshi, yana ana shirin fitar da shi, to wannan mutum ko ya tuba Allah ba zai karɓi wannan tuban ba, domin tashi ta riga ta ƙare, ba abin da ya masa saura. Amma mutum cikin lafiyarsa, cikin hankalinsa, cikin yanayi na wanda bai kai wannan yanayin ba, in ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wataala, Allah na karɓar tubansa. Wannan duk yana daga cikin haƙurin Allah subhanahu wataala da ake saba masa, ake keta haddinsa, ake keta umarninsa, ake watsi da, ake keta haninsa, ake watsi da umarninsa. Amma duk da wannan Allah ya ci gaba da bawa mutane abin da yake basu. Allah subhanahu wataala bai janye rahamarsa daga gare su ba, bai janye musu iskar da suke shaƙa ba, bai janye musu ruwan da suke sha ba, bai wato bai tsage girgiza musu ƙasar da suke tafiya a kanta ba, bai yanko musu sama ta faɗo kansu ba. Allah ya ci gaba kuma da ba su ci da sha da buƙatunsu na yau da gobe, ya ci gaba da ƙyale suna ta walwala a bayan ƙasa. Babu shakka in ba Allah ba, babu wanda zai yi wannan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da haƙuri, ya sifantu da siffar haƙuri, kuma yana son masu haƙuri. Allahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri, kuma yana musu sakamako gwaggwaba fiye da yadda yake saka ma kowane abu, wato abin sakayya saboda haƙurinsu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yana wato sakawa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. To duk wanda yana daga cikin sifantuwar Ubangiji da wannan, amma baya daga cikin sunayensa as-sabur. Hakanan ash-shakur. Ash-shakur shi ma ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, shine mai yawan godiya. Allah subhanahu wata'ala yana gode wa bayansa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunayensa da suka tabbata cikin littafin Allah, in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wallahu shakurun halim. Lace in kuka ba wa Allah kyakkyawar rance, zai ninninka muku su, wato zai ninninka muku shi. Sai Allah ce Allah Mai yawan godiya ne, sannan kuma halim, mai haƙuri ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa kansa shakur, kamar yadda ya kirawo kansa shakir, shakir wato mai godiya, kamar yadda Allah ke cewa ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Wa kana Allahu shakiran alima. Allah mai godiya ne, sannan kuma mai cikakken sani ne. Ma'anar mai godiya, Ubangiji subhanahu wata'ala yakan karɓi aikin bawansa duk ƙanƙantarsa, matuƙar ya kyautata aikinsa. Duk ƙanƙantar aiki, matuƙar ka kyautata shi, Allah yana karɓa kuma zai ninninka maka ladansa. Zai karɓe shi duk rashin yawansa, sannan kuma ya ninninka maka ladansa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, Allah zai ba shi lada 10. Wannan lada 10 kuma zai ta ninninka masa shi, ya ta ninninka masa ila 700 dha'fin ila ad'afin kathira. Allah ya ninka masa har zuwa 700, har zuwa ladaddaki ko kuma ninkin ba ninkin mara iyaka. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai bawa Allah kyakkyawar rance, Allah ya ninninka masa shi ninkin mai yawa? Masalul ladina tunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin, masalul ladina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah, kamathali habbatin, kamar ƙwaya ce, ambatat sab'a sanabil, wacce ta fito da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100. Kaga 100 sau 7, 700 kenan. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah kuma yana ninninka ma wanda ya ga dama fiye da haka. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, haka yana yalwata ma wanda ya ga dama. Alimun, masani ne ga dukkan ayyukan bayansa, ya san waɗanda suke yi dan shi, ya san kuma waɗanda suke yi ba dan shi ba. To duk wanda yana daga cikin godiyar Allah subhanahu wata'ala ga bawansa, shine ya karɓi aikinsa komun ƙanƙantarsa, ya aje masa wannan aikin kuma ya nuna masa ladansa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Haka duk ƙanƙantar aiki na alkhairi, Allah zai nuna wa bawansa ladansa, ba zai tozarta masa aiki ba. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta ladan waɗanda suka kyautata aiki. Ubangiji ya karɓi wannan aiki ya saka masa sakamako fiye da aikinsa, sakamako fiye da abin da ya yi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda duk suka yi kyakkyawan aiki suna da mafi kyau na sakamako har da ƙari. To duk wanda yana daga cikin godiyar Allah subhanahu wataala ga bawansa. Sannan daga cikin godiyar Allah ga bawansa shine yaba masa, yabansa da zai yi a cikin ayyukinsa da yayi na alkhairi. Ubangiji ya yaba wa bayinsa da yawa, kuma ya bayyana soyayyarsa da ƙaunarsa ga waɗannan bayin nashi. Wannan duk yana daga cikin godiyar Allah subhanahu wata'ala ga bawansa, shine wa kana Allahu shakiran alima, huwa Allahu shakurun halim. Allah mai yawan godiya ne ga bayinsa kuma mai haƙuri ne. Saboda haka ash-shakur suna ne daga cikin sunayen Allah. Sannan ya ce al-ali, al-aliyu, Allah Maɗaukaki ne, yana da uluwuz zati, ɗaukaka ta zatinsa. Ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Amintum man fis sama, shin kun amince wanda ke sama? Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka da zatinsa. Sannan mubayinun an khalqihi, Baya gauraye da halittarsa, baya cakuɗe da halittarsa, ya daidaita akan al'arshinsa. Sannan kuma iliminsa da ikonsa da ƙudurarsa da jinsa da ganinsa babu inda babu shi. Babu wani wanda yake ɓoyuwa daga Allah subhanahu wata'ala, babu wanda Allah subhanahu wata'ala baya jin abin da yake yi, yake aikatawa ko yake faɗa. Saboda haka wannan shine uluwu zat, Allah yana da shi, shine al-aliyyu, shine al-a'la, shine al-a'la. Sabbih isma rabbikal a'la, shine mafi ɗaukaka. Saboda yana da uluwu zat, zatin sa zati ne wanda yake maɗaukaki. Sannan yana da uluwu sifa, uluwu sifa, sifarsa madaukakiya ce, babu wani wanda yake iya tarayya da Allah subhanahu wataala a cikin sifarsa. Allah ya sifantu da sifofi da shi kaɗai ya sifantu da su, babu mai iya tarayya da shi a sifarsa. Sifarsa ita ce ta kai ƙoli wajen ɗaukaka, wajen kamala, wajen cika. Babu nakasa ko kaɗan a cikin sifar Ubangiji subhanahu wataala. Wanda ita ce uluwus sifa. Ubangiji subhanahu wataala yana da almasal, walahu almathalul a'la, yana da mafi ɗaukakar sifa. Haka sifar Ubangiji sama take da kowace sifa. Idan Allah ya sifanta ka da wata sifa kuma ya sifanta kan shi da irin wannan sifa, to a hirɗinka ka kawo a tunaninka cewa sifar Allah daidai take da taka, ko sifar ka daidai take da ta Allah. Allah ya sifanta kansa da as-sami'ul basir, mai ji ne mai gani. Sannan kuma Allah ya sifanta ɗan adam waja'alnahu sami'an basira, muka sanya shi ɗan adam mai ji ne mai gani. To a hirɗinka ka zaci cewa kai as-sami'ul basir daidai ne da Allah as-sami'ul basir. Sam'ul jin Allah subhanahu wata'ala ji ne wanda yake wasi al-aswat. Sai subhana man wasi'a sam'uhu al-aswat, babu sautin da Allah subhanahu wata'ala baya jiyo shi, duk kankantarsa, duk ƙasa-ƙasan da yayi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana jin sa. Amma kai jinka takaitacce ne. Yanzu da zarar amsa kowannan speaker nan ta dan to jangwale, shikenan ji ba ma ji, ba ma ji, mala dan karo ba ma ji. Wani ma yana gaban ka zai ce maka baya ji. To amma Allah ba abin da zaka faɗa bai san, bai ji abin da kake faɗa ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala sifarsa sifa ce madaukakiya, sifarsa sifa ce madaukakiya. Yana daga cikin uluwu sifa, uluwu sifatihi uluwul qahr. Allah subhanahu wataala shine ya gagari kowa, shine mai murƙushe kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine wanda yake al-qahiru fawqa ibadihi, mai murƙushe kowa, sama yake da bayansa, yafi ƙarfin kowa. Wallahu ghalibun ala amrihi, mai galaba ne akan al'amarinsa. Don haka babu wani wanda ya isa ya ja da Allah kuma ya kai labari, babu wanda ya isa ya kara da Ubangiji subhanahu wataala, kowa ne ne shi. Saboda haka Allah yana da uluwul qahri, yana da uluwul qahri, huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Al-kabir, Allah mai girma ne. Wace huwa al-aliyyul kabir, inna Allah huwa al-aliyyul kabir, wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Kuma lalle Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma. Yana da al-kibriya fi dhatihi, al-kibriya fi qulubi ibadihi. A zatinsa yana da al-kibriya. Yace al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari, faman naza'ani ahadan minhuma ghalabtu. Allah yake cewa al-kibriya'u nuna isa, nuna isa, ya ce wannan mayafi na ne. Girma wannan wato kwarjalle na ne, wanda duk ya ce zai ja da ni a ɗaya daga cikin waɗannan, to sai na kai shi ƙasa. Shi yasa girman kai yake da hatsari, ka riƙa nuna kai ka isa, kai wani ne. To nan kana so ka ja da Allah ne a cikin sifarsa. Allah shine ya sifantu da isa da babu kamata. Sannan duk bayansa mu'minai suna jin wannan isar tashi a zuciyarsu, saboda haka suna ganin, wato suna jin girman haibarsa, Da girman mulkinsa a cikin zuciyarsu, don haka zuciyarsu take cike da tsoronsa. Shi yasa Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, masana wanda suka san Allah su suke cike da tsoronsa, saboda su suke cike da ganin da jin girmansa da jin azamarsa a cikin zuciya. Saboda haka Allah subhanahu wataala al-kabiru ne, mai girma ne, don shi yake da al-kibriya. Sannan ya ce as-sami'ul basir, mai ji ne mai gani. An ce lokaci yayi, za mu tsaya anan a kira sallah sannan mu ci gaba.